To masu sauraro, sannu ku da jimirin sauraron wannan shiri na kuna barka da hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan muryar jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Kuma kamar yadda aka ji tun daga mabuɗi, magana ce ta batun ilimi wadda kowa ya san irin muhimmancinsa da kuma rawar da yake takawa ga ci gaban rayuwar al'umma. A yau cikin nufin Allah muna karɓar bakoncin Malam Muhammad Idris da kuma Dr. Muhammad Abdu, wanda dukkaninsu sun zo ne a matsayin jagorori na kwamitin riko a gamayyar ƙungiyoyin tsoffin ɗaliban makarantun sakandare na nan jihar Kano. Wataƙila ga masu sauraro za su iya jin baƙuwar ƙungiya, kasancewar muna sanar da ƙungiyoyi na tsoffin ɗalibai a matakai da dama, tun daga mataki na firamare, sakandare har ma da jami'o'i da manyan makarantun da ke gaba da sakandare a wannan lokaci. To amma a wannan lokaci sai aka ce gamayyar ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai na makarantun sakandare a jihar Kano. Wataƙila tun daga sunan za a fahimci cewa ƙungiyoyi ne na makarantun sakandare suka haɗu suka game waje guda domin su cimma wata manufa, wadda idan an biyo mu cikin shirin za a ji waɗannan manufofi da ma dalilan da suka haifar da game waɗannan ƙungiyoyi waje guda domin a haɗu a cimma buƙata guda. Malam Muhammad Idris da Dr. Muhammad Abdu, barka da hantsi ne muku lale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To na ɗan yi shimfiɗa a matsayin Malam Abdu Idris da ke shugaba na kwamitin riko na haɗakar waɗannan ƙungiyoyi, da shi kuma Muhammad Abdu da ke a matsayin memba a wannan kwamiti. Bari fara da shi shugaba, wato ciyaman kenan ko? Malam Muhammad Idris, kamar yadda na yi shimfiɗa, an saba da jin ƙungiyoyi na tsoffin ɗalibai, firamare, sakandare, bayan ga waɗannan makarantu da ake da su ana samun ma chapter chapter ko aji aji ko kamar yadda aka saba, aji na 1980, 1950 da makamantansu. Za mu so mu ji ainihin dalilin da yasa bayan waɗancan da ake samu a makarantu, yau gashi kun yi wani tunani na a haɗu a game waje guda ko a haɗaka domin tada wata tsayayyar ƙungiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka yi tunanin kafa wannan ƙungiya ta haɗakan ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantun sakandare shine harkar ilimi, yanayin da ilimi ya shiga. Akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suke a matakai na jiha, to amma babu ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai a matakin jiha. Kowace makaranta tana da ƙungiyarta ta tsofaffin ɗalibai. In ka je makarantun ma za ka samu chapter chapter. To abin da ya sa muke son wannan haɗakan ƙungiyar tsofaffin ɗalibai shine, yanzu misali muna da ƙungiya ta iyaye da malamai a jiha, ana da ƙungiya ta malaman makaranta wanda ake kira NUT a jiha, ana da ƙungiya ta shugabannin firamare waɗanda su ne headmastoci ta jiha. To waɗannan duk ƙungiyoyin nan sun ta'allaka da cewa su ba da shawara harkar ilimi. To tsofaffin ɗalibai su ma sai muka ga ya kamata a ce su ma sun samu inuwa ɗaya wanda su ma za su zo su riƙa ba da gudunmuwarsu. Idan waɗannan ƙungiyoyi misali suka zauna suka ba da gudunmawa, za su iya magana da murya ɗaya su tunkari gwamnati da cewar ga shawarwarinsu a harkar ilimi. To wannan shine abin da ya jawo aka zauna ake ƙoƙarin tabbatar da cewa su ma tsofaffin ɗalibai an samu murya ɗaya, ƙungiya guda ɗaya. Su waɗannan wanda suke makarantu a za su ci gaba da harkokinsu a makarantunsu.
Da aji aji ma da ƙungiyoyin.
aji aji Su za su ci gaba da wannan. To amma a samu dai ƙungiya guda ɗaya wanda za ta yi magana da murya ɗaya a kan tsofaffin ɗaliban sakandare. Wannan shine makasudin yin wannan ƙungiya.
To ban sani ba ko Dr. Muhammad Abdu zai ɗan yi ƙarin haske kan maganar da shi ce mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni ƙungiyar mu ta tsofaffin ɗalibai ta Rumfa College, wadda ita ce nake wakilta a wannan Kwamitin riko na haɗaka da ake da shi.
Na'am.
Ba yaban kai ba, mun taka rawa da kyau a makarantarmu. Kullum muna tunanin yaya za mu mai da ita kamar yadda mu muka same ta yau shekara kusan 50, ta koma irin wancan lokaci. Amma abin takaicin shine ba zai yiwu ba. Kuma ba za mu ce mun ɗora wani mutum ɗaya laifi akan abin da ya kawo haka ba. Amma ba tutiya ba, ni ƙungiyar ta Rumfa College ta jawo ta asasa an kawo ayyuka sun kai na biliyan 1 a Rumfa College. Kowa zai iya zuwa ya je ya gansu. Sai muke ganin cewa to irin yadda muka yi
Ita uwar ƙungiya ta tsofin ɗaliban kwalejin Rumfa ke.
Kwalejin Rumfa kenan, wacce nake wakilta a cikin wannan Gamayyar ƙungiyoyi.
gamayyar ƙungiyoyi.
Sai muka ga to abin da muke ɗin nan me zai sa ba za mu duba hanyoyin da su ma waɗansu makarantun da suke da mutane irin wanda suke taimakawa aka samu waɗannan abubuwa a Rumfa College ba, su sama wannan a makarantunsu. Kuma idan duk kuna rarrabu kowa yana faɗa magana a wani gurin da ake son a yi wani abu, ai ba zai yi ƙarfin da za a ce kun gamu ga baki ɗaya kun zo kun yi wannan magana ba. Wataƙila yadda za a saurare kuma daban ne. Mun san ilimi, wanda ma zai tsaya ya ce ga amfanin ilimi ai kamar ɓata lokaci.
Baya buƙatar dogon bayani.
Baya buƙatar dogon bayani Alhaji. Waɗansu mutane a cikinmu, mu ma kanmu nan mun je waɗansu gurare mun ga yanda ilimi yake, irin yanda ake bashi muhimmanci. Amma mu a Najeriya ba haka ba ne. Kuma Kano a Najeriya take, ba ta fita daban ba da sauran. Sai dai kawai a ce ta ɗan ɗara waɗansu an yi waɗansu abubuwa da suke masu amfani. Kamar mu Kano ai abin tutiya ne, abubuwa da yawa da za ka gani federal government ta ɗauka Kano ce ta fara. Ga su nan muna da KERD, muna da su BEP, muna da su wane ne, duk wannan Kano ce ta faro su. Amma ba mamaki ka je ka tarar da waɗansu gurare yanzu sun ma wuce Kano akan abin da mu muka ƙirƙiro, amma waɗansu suka fi mu iyawa. To, kamar yadda shi chairman ya bayani, ita wannan gamayya da ake so a yi da muke ƙoƙarin asasawa, muna ganin cewa idan waɗansu ƙungiyoyin makarantun ma ba su farga ba, idan suka shigo cikin mu za su farga su ga cewa fato suna fada hakkin su yi wa gunda suka karatun nan suka fito wani abu don a tallafi ilimi ya ƙarfi a wajen. Waɗansu ba su da irin wannan tunanin. To amma idan aka irin wannan gamayya haka, kana ciki, wata makaranta tana ciki, ana tattaunawa, zai iya bujuro da wani abu da yake shi ai ba su san ma da wannan ba. In aka haɗa ƙarfi guri ɗaya, abin da za a iya yi, za a yi mamakin irin abin da zai kawo. So wannan gamayya ta ƙungiya da aka fito da wannan, da aka bujuro da wannan niyya, mu da muka daɗe muna yi, sai mun ga cewa eh, yana da kyau. Lalle mu zo mu sa hannu mu tallafa a yi wannan gamayyar ƙungiya. Domin mu dai muna yi ko mun san amfanin da yake kawo a makarantar mu, amma waɗansu ba su ma sani ba.
Tunda watakila wasu makarantun ma babu ƙungiyar.
Ƙarshen ta kenan. To kaga za mu ba su ƙarfin gwiwa mu asasa cewa su yi wannan domin su taimaki baya.
To amma ga misali Rumfa Kwaleji, kwalejin Rumfa kenan. Ana sanar da tsawon lokaci da ƙungiyar tsoffin ɗalibai na wannan kwaleji ta ɗauka suna ba da gudunmawa. Don shugabanni ma na ƙasa kuke da su. A ce wani ne shugaba na ƙasa biyu bayan zaɓe ma da ake yi, ba wai kawai na daɗe ba.
Ƙwarai. Haka.
Akwai wata tsohuwar makaranta ko kwaleji irin wannan da aka gano cewa ta yi bacci akan irin yunkurin da kuke a kwalejin Rumfa?
Eh to, ai kai abin da kake Alhaji shi ka sani. Yin wannan shine kawai zai bijiro da irin waɗannan gurare musamman in akwai su. Mu ce kuma baccin me suke yi da ba za su tashi su yi wani abu irin wanda Rumfa College take yi ba. Domin mu Rumfa College ba 1927 aka yi makarantar nan. Ƙoƙari muke ma nan da 'yan shekaru kaɗan mu yi ya ake kiran 100 a year celebration.
Bikin za ku yi bikin cika shekaru 100.
Shekara 100.
Na 100.
Eh, yau 22.
Ga waɗanda suka gama ko kuma ita kanta makarantar.
A'a, kafa makaranta.
Kafa makarantar.
Kafa makaranta.
Yau shekara 93 kenan.
Saura shekaru 7 kenan.
A 5 ne ma ya rage.
5.
27.
27.
2027.
Saura shekaru 5 na.
Kwarai kuwa. To muke cewa za mu yi biki domin a ɗan nuna a duba mai ta yi ne.
Biki na duniya mai kenan za a yi.
Kwarai kuwa.
Tunda wasu ba sa a ƙasar ma yanzu haka.
Kwarai kuwa. Ko muna da su da yawa.
To Muhammad Idris Malam. Kasancewar jihar Kano. Akwai tsohuwar jihar Kano. Kano da Jigawa. Wataƙila za mu ɗan so mu ji wannan gamayyar ƙungiyoyi ta haɗa har da tsofin ɗalibai ko tsoffin makarantun da ake a tsohuwar Kano?
Eh to gaskiya wato a yanzu abin da muka la'akari da shi shine sabuwar Kano. Amma ba mamaki waɗansu daga cikin makarantun da suke Jigawa a yanzu su faɗo. Misali, lokacin da taronmu na farko mun aika da takarda Gwamnan College Birnin Kudu. Saboda a wancan lokacin, duk lokacin mu da muka yi karatu a tsohuwar Kano, to Birnin Kudu tana ɗaya daga cikin makarantun da suke da ƙungiyar tsofaffin ɗalibai wanda suke da ƙoƙari sosai. Kuma suna da sakatariya ma a yanzu haka ta ƙasa a abin nan Trade Fair Complex. To, kaga dole ne idan wannan ƙungiya za ta abin nan, ba mamaki dole sai mun haɗa da waɗansu ƙungiyoyin waɗanda makarantun a yanzu suna Jigawa. Kuma a cikin wannan ƙungiya na riƙo mu mutum 11 ne. Akwai sakataren ƙungiyar wanda Eh, akwai sakatare.
bayan kai shugaba kenan.
Sakataren nan Pharmacist Gali Sule shine president ɗin Kasosa, makarantun da suka yi na kimiyya ta jihar Kano. To abin da ya sa bai zo ba yau ɗin nan, sai ya tashi da larurar sirikarsa ta rasu. Yanzu ina ɗan batta a can za a yi jana'izarta. Zan yi amfani da wannan dama ma a madadin 'yan kwamiti mu yi mata ta'aziyya na rashin sirikarsa. To bayan wannan akwai Justice Nuhu Yahaya Galadanci, shi ma yana cikin wannan kwamitin riƙo. Akwai Professor Binta Tijjani Jibril, malama ce a Jami'ar Bayero, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Akwai Halima Tanko Hausawa, akwai Alhaji Ado Muhammad Sani, akwai Muhammad Babe, akwai Tijjani Sarki, akwai Associate Professor Awal Musa Yakasai, akwai Murtala Kumasi. To waɗannan su ne 'yan kwamitin riko na wannan ƙungiya. Kuma dukkaninsu kowa ya fito daga makarantu daban-daban waɗanda muke ganin sun rawar gani a gudanar da harkokin ƙungiyar ɗalibai na makarantunsu. To kamar yadda dokta ya ce, waɗannan muka shigo aka tafi, to waɗanda ma ba su fara ba a nuna musu muhimmanci, waɗanda ma suke yi su ma in wannan ya ce ga abin da ya ga abin da ya sai a kwaikwaya.
Ya zama abin kwaikwayo ga wata
yawwa ga waɗansu makarantu.
Wataƙila kuma wacce ta gaza gamayyar ƙungiyoyin za ta iya
ita ma za ta taimaka mata. Wannan yana ɗaya daga cikin makasudin ƙungiyar.
To ban sani ba ko a ƙungiyance ko dakta zai magana, kun na da alƙalma na yawan waɗannan makarantu da kuke ƙoƙarin su fake a ƙarƙashin wannan inuwa?
Abin da muke da su a alƙalamin, mun karɓi alƙalma a ma'aikatar ilimi. Makarantun gwamnati yanzu ana da 1,200.
Makarantun
Makarantun sakandare na gwamnati. Akwai kuma makarantu masu zaman kansu, su ma suna cikin wannan tafiya, su kuma su ma manya-manyan dai, manya-manya banda ƙanana, manya-manyan su ma sun kusan 1,000. To ɗaya daga cikin lokacin da muka zauna da muka duba waɗannan alƙalman, sai muka ga to yaya za mu yi mu zauna da kusan kowace makaranta mun ce president ɗin ko chairman ya zo.
Shugabanta.
Shugabanta.
To kaga kana zancen dole sai ka ba da gurbi na kusan mutum 2,000. Amma wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyin da muke amfani da shi domin mu sanar da jama'a cewar ga wannan yunkurin, sannan nan gaba kuma za a zo a zauna a yi zaɓe, a nuna fahimtar da mutane wannan yunkuri, sannan a ga yaya za a zauna har a yi zaɓe na shugabannin da za su ci gaba da tafiyar da ƙungiyar.
Malam Muhammad Idris, Dr.
Na'am.
Muhammad Abdu ya faɗa mana makarantar da ya gama ta sakandare.
Na'am.
Kai wace?
Ni makarantar na gama Technical College nan Ƙofar Nasarawa ta Kano.
Ta Kano.
Eh, tsohon makaranta ce.
Ita ma tsohuwar makaranta ce.
Shi ai ina zancen su yanzu sun yi bikin shekara 50, to ni na gama 1968.
Na. Da 68.
Eh, to shekara nawa kenan?
Kuna gaba da su, Dakta.
Ah, sosai kuwa, sosai kuwa. To, kamar yadda dokta ce, yanzu in ka shiga Technical College Kano, ƙungiyar tsofaffin ɗalibai suna nan suna ginin sakatariyar ɗin ƙungiyar a cikin makarantar.
Haka yake.
Bayan abubuwa da suka bujuro da suna taimakawa makarantar. Idan ka je akwai abubuwan da ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ne suka tanadar saboda koyo da koyarwa. A ƙungiyar tsofaffin ɗalibai a kowace makaranta in ka je a yanzu halin da ilimi yake ciki, suna gagarumar gudunmuwa da suke bawa makarantu. In ba dan irin gudunmuwar da waɗannan ƙungiyoyi suke bayarwa ba, da waɗansu masu zuwa su taimaka da harkar ilimin da muke magana, da wani magana za mu yi daban. Domin gudunmuwar da ya kamata ilimi ya samu baya samu yadda ya kamata.
Yadda ya kamata. To bari Dakta ya mana ƙarin haske kan irin matsalolin da kuka gano fannin ilimi na fama da shi a jihar Kano.
No. No.
To da Allah zan buƙaci cewa dai in sake ɗan komawa baya kaɗan.
To.
Ɗaya akan magana da kai da game da Jigawa State. Makarantu da suke na secondary ana tsohuwar Kano.
Lokacin da ana tsohuwar Kano.
Har yanzu Birnin Kudu ƙarfa ce a Kano.
Sosai kuwa.
Zan baka mutane guda biyu kawai da suke Birnin Kudu suka yi.
Kuma 'yan jihar Kano ne a yanzu.
Eh, gwamnan sosai.
Gwamnan makaranta ɗan Birnin Kudu ne.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Eh.
Mai martaba ɗan Birnin Kudu ne.
Ba kwa bari su buce muku ba.
Kaga? Wato to a taƙaice dai kare da Birnin Kudu ba a Jigawa ba za ka ce ga wani bambanci ba, illa iyaka dai.
Da Jigawa ba
Tunda a da a haɗa yake.
Eh,
Yau tun da an ce ga state ga state shi kenan sai ka hakura.
sosai.
Gaskiya.
Hakan ne. Ba za mu ce ba za mu iya taimaka musu ba in wani abu ya taso da zami.
Su ma kuma idan taimakon ya tashi.
Amma kamar yadda chairman ya faɗi, ai mu ƙwaryar Kano ta yanzu ita muke magana a kanta. Ɗaya kenan. So daga ɗan koma baya. Na biyu, kamar yadda kai mana zancen matsaloli. To matsaloli Allah na tuba, kullum dai ba za mu iya manta da technology. Tunda kamar yanzu da muke magana nan, kaga duk wani wanda yake a Kano zai iya sauraron mu, zai iya jin me muke yi, ko ba haka ba?
Haka.
Wani ma bai taɓa sanin cewa ma akwai wani abu kamar irin wannan.
Na sai kuwa.
Amma da an taɓa yi, kamar yadda shi chairman ya faɗi. Akwai abin da ake kira a da Kanosa.
Kanosa.
An taɓa yi. Ko an taɓa attempting.
Ƙungiya ce?
Ita ce kamar wacce muke faɗa ta wannan sunan
Eh, ita ce wata shigan muke magana yanzu.
To ita ma ƙungiya ce ta tsoffin ɗaliban
ta Kanosa.
Eh, eh.
makarantu kenan.
Na secondary school na Kano.
Na'am.
Har ma an yi zaɓe, an ce akwai shugaba, an ce wane ne. Lokaci ya tafi. Waɗansu abubuwa suka zo suka wargaza abin nan. Sai shiru. Sai mu muke ganin cewa to lalle ya kamata mu dawo da ita kuma mu ƙarfafe ta. Ba dan komai ba saboda irin kurakuran da aka samu waccan ta kwanta dama. Mai maganin su kada ita ba wannan ta faɗa cikin irin wannan. Kuma ka san yanzu lokaci ne da ake na siyasa. Ba yanda za ka ce wani abu a ce siyasa ba ta shigo ba. Shi ta kamar yadda chairman ma yake faɗi muke ta ƙoƙari a ce an yi zaɓe an yi komai kafin siyasa ta ƙarfi a cikin abin da muke yi.
Sosai.
Saboda in siyasa ta ƙarfi a cikin abin da muke kuma Allah kaɗai ya san yaya abin zai koma.
Kuna raban ɗaya biyu? Siyasar ba za ta shigo ba?
A'a, a yanzu kafin a farga siyasa ta tasiri.
Wani fatan mu ke.
A ce mun samu shugabanni da aka ɗauka based on a bisa madadin cancanta suke a nan gurin.
Cancanta.
In yaso in ma siyasa ta zo kuma su sa ji da shi.
To bari za mu ji hanyoyin da za ku bi domin kaucewa shigowar siyasa ga batun wannan haɗakar ƙungiyoyi. Amma kafin nan za mu leƙa sashen mu na talla domin karɓar saƙonin da ke kan layi. To masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi, wanda a yau muke tattaunawa tare da gamayyar ƙungiyoyin tsoffin ɗaliban makarantar sakandare da ke jihar Kano, Malam Muhammad Idris da ke a matsayin shugaban gamayyar waɗannan ƙungiyoyi da kuma Dr. Muhammad Abdu. Muna tattaunawa ne da su dangane da manufofi da suka sanya a gaba na dalilan da ya sanya dukkanin ƙungiyoyin makarantun sakandare da ke jihar Kano suka narke a ƙarƙashin ita wannan inuwa. Kuma magana ce da a yanzu haka shi wannan kwamitin riko yake da watanni 4, wadda a yanzu haka za mu ji yadda suka ko kuma yadda suke shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe domin ba wa zababbun shugabanni damar jan ragamar ita wannan gamayyar ƙungiyoyi. Amma kafin nan kuna iya aiko da saƙonni ko kuma ra'ayoyinku akan lambar waya 09024414961. Ga masu bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook, su ma suna iya zuwa domin su wallafa nasu ra'ayoyin ko kuma tambayoyinsu. Kafin nan, Malam Muhammad Abdu, yanzu watanni 4 kuna riƙe da wannan shugabanci na riko. Zuwa wani lokaci kuka san za a gudanar da zaɓen shugabanni?
A yadda da muka shirya da in Allah ya kai mu ƙarshen wannan wata na March.
Na Maris kenan.
Za a yi wannan.
Yanzu muna 11 ga wata.
Yanzu muna 11 ga wata, muna da sati 3 nan gaban Allah yadda.
Za a gudanar Na'am.
Za a gudanar zaɓe. To tsarin da yadda muke, ɗaya daga cikin ma makasudin zuwa mu gidan wannan rediyo kenan, domin waɗanda ba su sani ba su sani. Bayan wannan gidan rediyo akwai wuraren da ma muka je suka ba mu dama, shi ma za mu sanar.
Ma'ana idan akwai waɗansu makarantun sakandare tsofaffin ɗalibai da ba su sani ba yanzu suke jin za su iya zuwa su neme Su ma su shiga cikin Na'am.
Yanzu ka dai zuwa su neme mu. Shiga cikin wannan tafiya.
To a kun buɗe wani ɗan ƙaramin ofishi ne za a iya samun, ko kuma dai ta lambar waya ake iya tuntuɓa ku?
Za a iya samun mu ta lambar waya.
To.
Amma tarurrukan mu muna yi kusan kowace Lahadi, muna taro a nan Rumfa College.
Duk Lahadi?
Duk Lahadi muna.
Duk sati sati. Da ƙarfe nawa kuke yi?
Karfe 2 zuwa 4.
Karfe 2 zuwa 4 na rana.
Na rana.
Kuke haɗuwa daren Lahadi?
Eh.
Na'am.
To amma kuma za a iya samun mu a lambar waya kamar haka: 08036161532.
Za ka iya ƙara maimaitawa?
08036161532. Wannan ita ce lambar ciyaman ɗin kwamiti. Akwai lambar sakatare shi kuma za a iya samun mu shi ma a lambarsa 08066475081. Zan maimaita: 08066475081. Wannan ita ce lambar sakataren kwamiti.
To akwai wasu ƙa'idoji da aka gindaya ko sharuɗa ga waɗanda suke da buƙatar shugabancin wa zababbun shugabanni kai?
Eh, akwai.
Yanzu shugabanni ne na
Akwai takarda ta za duk ƙungiyar da take so ta shiga wannan ƙungiya tafiya gaba ɗaya, akwai takarda da za a zo a karɓa a ciki kowace ƙungiya. Sannan abin da muka ce kuma, shugabannin ƙungiya, kowace ƙungiya ta makaranta guda ɗaya, ba chapter chapter na makaranta.
Ba aji aji ba.
Eh, ba aji aji ba, na makaranta. To su ne uwar ƙungiya ta makaranta.
Uwar ƙungiya ta makaranta.
To ita ce za ta zo ta shiga wannan tafiya.
Na'am. To akwai waɗansu makarantu da aka ware aka ce tsofin ɗalibanta ga kujeru da aka rarraba, kama daga shugaba a ce za a ba wannan makaranta ko?
A'a, ba mu yi wannan ba. Ai zaɓe aka ce za a yi. Saboda haka duk wanda ya cancanci shiga zaɓe ya zo ya shiga zaɓe, haka za a yi zaɓen. Amma ba a ware a ce kujera kaza tana wuri kaza, kujera kaza tana wuri kaza ba.
Na ƙofa a buɗe take.
Ko ba a buɗe take.
In dai ka cancanci zama.
In ya cancanci zama gurbin da mutum ya nema, aka yi zaɓe, Allah ya ba shi, shi kenan.
Dr. Muhammad Abdu, ɗazu ka ɗan zunguro batun kaucewa Shigar siyasa a wannan tafiya, wanda kuma ina ganin abu ne mai kamar wuya, la'akari da a yanzu haka ko ɗazu ka ambato cewa shi kansa gwamnan jihar Kano mai ci gashi tsohon ɗalibi ne a kwalejin Birnin Kudu, wanda watakila kuna sa ran tafiya da ire-iren su, kuma magana ce da baka rasa su da buƙata. Ba san wani shiri kuka yi ba.
To, babban shirye da muka yi shine so muke a yi zaɓen nan a gama kafin a buga gangar siyasa. Abin da nake yi da buga ganga, a fara
yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman zaɓe. Kafin wannan rudanin ya zo, muke so a ce insha Allah mun yi mun gama, an samu shugaba da makarrabansa da za su tafiyar da wannan ƙungiya. Kuma kamar yadda chairman ya faɗa, mu a caretaker committee, yes, mu ne masu alhakin ya za a tsara. Na ji daɗi da ya ce babu discrimination, ba za a wani yanci, amma ni a ra'ayina, ko da zama aka da mutum, zan ce a'a, ni ban yarda totally.
Baka yadda da
Totally a ce babu Ka'idoji da za a gindaya.
ba zaɓi. A ya ce akwai ka'idoji, amma ba a ce yau shugaba zai fito daga makaranta, sakatare ana buƙatarsa daga waccan makaranta.
Eh, to ainihin in za a bi tattawa, to sai an yi sa ka'idojin da za su iya cewa akwai waɗanda za a ba su preserve na wani particular na wata particular kujera.
Rabon mukamai kenan. Wasu kujeru.
Yes.
Na'am.
A misali, ko mu a irin namu na makarantu, ko a gwamnati ko a akwai shekaru.
Ko za a duba shiyoyi a ce shi ya Gaskiya.
A ce kafin a ce ka cancanta ka zama kaza, sai ka kai shekaru kaza. Yanzu alal misali, zama ka samu wata makaranta da bata fi shekara 5 da aka yi ta ba, a fidda ɗalibai ba, cewa makarantar bata fi shekara 10 ba kenan. Za a ga cewa wataƙila ɗalibin su ko wanda yake shugaban su bai fi shekara 30 ba. Ai zai wahala mai da a ce kamar yanzu irin wannan ya zo ya ce shine shugaba kuma na wannan ƙungiyar da ake magana.
Da wahala kam.
Yawwa, ina alhamdulillah tun daga kai.
An ce ido ba mudu ba.
Yawwa, ya zai kima ko yawwa. To ina jin za a iya kawo irin waɗannan ka'idoji, amma ba dan a fidda wani ko kuma a hana A'a, yawwa, it's free.
A ware wani ba.
Yawwa.
Free ne for duk wani wanda yake ya cika wasu ka'idoji ya zo ya shiga.
Wataƙila kuma za a iya duba gogayya ko ƙwarewa ta mutum.
To Ka zo gurin Alhaji, cewa ni ban faɗa ba ne, ka dai zo gurin. To alhamdulillah, zancen kuma da kai na cewa shigowar siyasa, ai yanzu haka wannan maganar ma da aka yi, Allah kaɗai ya san interest ɗin da siyasa ta ɗauka yanzu a cikin irin wannan abu. Amma dai mun so muke kafin a ce an buga kugiyar nan da za a fito a yi ta campaign, an yi wannan, an yi, ya wuce. Shi sa kamar yadda ya faɗa muke cewa kafin daga nan zuwa ƙarshen wannan watan, Allah ya kai mu, a yi a ce an samu wannan ƙungiya ta zauna. Dama akwai constitution da aka riga aka yi.
Sosai.
Akwai draft constitution da muka riga muka yi yanzu wanda mun amince da shi. Mun amince da shi, amma tafiyar da shi da zartarwa sai an yi zaɓe, shugabanni su zauna, su ne za su iya cewa in ma akwai wani abu ya bujuro, su kawo wani tsarin da za su gyara a kansa in suna so.
Su zaɓaɓɓun shugabanni
Yawwa, eh, saboda kada mu shiga hurumin su, ba ma son mu shiga hurumin su, amma akwai draft constitution da muka already yanzu yana nan, mun riga mun yarda da shi.
An yi rijistar yanzu ƙungiya a hukumar da ke yi?
A tukun su zaɓaɓɓun su za su yi rajista da corporate affairs.
Na'am.
Da constitution ɗinsu da excos ɗinsu da komai da yanzu za su yi su yi rajista, amma ita Kanosa an mata rajista.
Tun da dama ita tsohuwa.
Yawwa, to kuma ba mai wani sabon abu ba, illa iyaka mun ɗauko constitution ɗin da mun ga inda za a yi gyare-gyare, iya iyawa mun yi, amma sun esco da za a samu yanzu su ne masu tafiyar da wannan abu, ba za mu shiga hurumin su ba a yanzu.
To ban sani ba dakta, akwai wani abu da kuke tsammanin zai iya sauyawa ne? Tunda kana batun kafin a kaɗa kugen siyasa kuke so ko zaɓi zaɓaɓɓun shugabanni na gamayyar wannan ƙungiyoyi. Idan misali yau an ce an yi zaɓen ko kuma an kaɗa kugen siyasar, ma'ana an fara yaƙin neman zaɓe, wataƙila wani zai yi tsammanin cewa ai ku kamar gaba ta kai ba, tunda wannan ƙungiya dole kuna buƙatar maƙudan kuɗaɗe wajen tafi da ita. Magana a ce ake ta gyaran ilimi. Gyaran ilimin nan ya haɗa har da gyaran gine-ginen makarantu, samar da kujeru, samar da kayan koyo da koyarwa a waɗannan makarantu na sakandare, kuma magana ce ta kuɗi. Yan siyasa nan kuma ana ganin idan har buƙata irin wannan ta zo a irin wannan lokacin, kusan an fi samun biyan buƙata daga gare su.
Shi ke nan su gabanin su je su yi wannan.
To ba ga ku
Yawwa. A ba ga mu kwamitin riko ba. Shugabannin su je su yi wannan. Mu dai mu tsara abin da ya kamata a yi, mu danka musu. Su kuma duk wani sabon abu da zai zo ko wani gyara ko exigency kamar da ake faɗa, su su ji da wannan. Wannan shine basic concept da muka ɗauka cewa mu tabbatar mun yi haka domin kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa a yanzu.
Menene ya faru ba?
Ai na gaya maka akwai Kanosa. An yi ta ai. Abin da ya kashe Kanosan nan interference ne na siyasa ta shigo cikinta. Kuma shi kansa zaɓen da za ka yi da me ai siyasa ce.
Kusan 'yan siyasa. Katsalandan.
Internal. To amma daga wajen nan a samu katsalandan shine abin da mu wannan kwamiti ba ma son ya shafe mu har sai mun yi handing over.
Wato in ma da laifin kun
A'a, kuma ba laifi ba, in ma laifin zai taso su su ji da shi.
To a Malam Muhammad Idris, bayan wannan matsala ta shigowar sha'anin siyasa a wannan tafiya, akwai waɗansu matsaloli da kuke hange wanda watakila zai iya taimakawa waɗanda za ku yi handin over da su, ma'ana zababbu, za su iya taimaka musu na gano waɗannan matsaloli tun daga yanzu ta yadda idan sun tashi tafiya za su iya kauce musu?
Wato matsalolin ba su da yawa sosai, saboda ai dama akwai ƙungiyoyin nan a makarantu. Kuma me ake so? Ƙungiyoyin nan su riƙa taimakawa makarantunsu. Ana yi. Inda kawai matsalar dai da za a samu watakil ita ce su ƙungiyoyi na makarantu su ba da haɗin kai sosai ga ita wannan ƙungiya ta haɗaka. Wannan shine in dai suka aka samu wannan haɗin kan, ba wata matsala.
Ba wata matsala.
Eh, domin ai duk abin da wannan haɗaka take so, makarantun nan yanayin koyo da koyarwa ya zama an samu ci gaba. Kowace makaranta kuma abin da take so kenan. Makarantar ta ta ba da gudunmawa yadda ɗaliban da suke cikin wannan makaranta za su amfana da irin gudunmawar da ake kawo a makaranta.
To masu sauraro, kamar yadda muka alkawarta, kuna iya amfani da lambar waya ta 09024414961 domin ku aiko da rubutaccen sako akan maudu'in da muke tattaunawa tare da shugabanni ko kuma shugabannin kwamitin riko na gamayyar ƙungiyoyin tsoffin ɗaliban makarantar sakandare da ke nan jihar Kano, Malam Muhammad Idris da kuma Dr. Muhammad Abdu. Me masakonnin sun fara shigowa?
To Salisu, ga wani saƙo yake cewa, "Salam, ina yi wa manyan baƙi barka da zuwa. To tambaya ta, ƙirƙirar wannan ƙungiya na nufin narkarwar wato sauran ƙungiyoyin tsofaffin ɗalibai ne?" Sako daga Liti Gwarzo.
To ba sani ba, dakta, ka fahimci tambayar?
Yawa, na fahimci tambayar. Ai ba muna nufin haka ba ne. Sam, kowace ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta makaranta a inda take ke zamanta.
Sosai.
Ba abin da ya shafe ta. Abin da kullum zai haɗa mu da ita shine muna neman su zo su shiga cikinmu ko kuma cikin EXCO ɗin da in an yi su ba su gudunmawa, su ba su goyon baya, a tafi tare. Saboda in ma wani abu ne ita ƙungiya wannan babba za ta yi, ai ta hannun waccan ta makaranta za ta yi. Saboda ta makaranta tana nan, kuma muna son su karfafe ta ba su tabbatar cewa tana yin abin da ya dace. Domin babu ita ai kaman babu wannan. Ai irin wannan na makarantun su ne suke haɗuwa su zama wannan Yawwa.
Wannan tafiya.
So ya kamata ba damuwa, su annan suna nan, kuma su muke su karfafi kansu su zauna da gindinsu. In an tashi zuwa wata makaranta za a yi wani abu, ta hanyarsa za a bi. Kaga in babu su, to da wa za a yi?
Gaskiya ne.
Yawwa. So ana buƙatar lalle su ci gaba da zaman su, wannan ya shafe su.
To na yi ma akwai saƙon a gaba.
To ga wani yake cewa, "Da Allah ina so a ƙara maimaita min yadda za a yi mu shiga wannan ƙungiya." Sako daga Mansur Kode.
To ce yadda zai shiga wannan ƙungiya, in ji Mansur.
To, Malam Mansur, yadda za ka shiga wannan ƙungiya ba a ɗaiɗaiku ake shiga ba. Ƙungiya ce ta makaranta, ita ce za ta shiga. Domin ba ɗaiɗaikun mutane ne za su shiga ƙungiya ba. Ƙungiya ta makaranta ta tsofaffin ɗalibai ita ce shugabanta zai zo ya shiga wannan ƙungiya. Shigarsa ya shiga da yawun ƙungiyar makaranta gaba ɗaya.
To da fatan Mansur ya fahimci wannan tambaya. Na yi ma akwai wani saƙon? To kafin saƙon, dakta.
Kasancewar a sha'ani na ƙungiyoyi irin wannan ba ka rasa matsaloli biyu bayan wacce matsala ta siyasa da kuke hange da makamantansu. A yanzu haka an taɓa tunanin wani al'amari da ya kamata a ce kun fuskance shi ko kuma wata matsala da ya kamata a ce gwamnati ta magance muku a sha'ani na tafi da makarantar sakandare a jihar Kano?
Masha Allah, ai na ji daɗin wannan tambaya. Domin ku a yanzu haka duk abin da ake yi is on personal individual basis. Babu wata ƙungiya ta wata ce shikenan domin a samu wannan abu ya tafi daidai, a san yadda za a tsara da sauransu. Bari mu taimaka muku. Kasan kuma in babu finances, in babu kuɗi, ba abin da zai tafi. Babu. Yanzu zuwan mu nan gidan rediyo ɗin nan, ai personal contact yasa har muka samu dama muka zo nan. Wanda inda biya ake, idan muka ga wani kuɗi za mu zo mu biya mu zo nan mu yi wannan magana? Babu. Saboda wani ya san wani, wani ya wani magana, wani kuma ya amfani da influence ɗinsa aka ba mu dama mu zo mu yi wannan.
Wataƙila ba a rasa ma ɗaya daga cikin shugabannin tsofin ɗalibai na wata makarantar a nan gida.
Kuma dai
A manyan nan.
Wani ya kamar dai wani ya yi wa wani magana. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda kai zancen gwamnati, yanzu muna gaya mata ga ƙoƙarin da muke. Idan gwamnati ta lura ta gani cewa yes, wannan abu yana da amfani, kuma ita kanta zai taimake ta, domin in aka taimake makarantunta ai an taimake ta. To ita ya kamata su duba ta gani wani taimako za ta yi domin ta taimaka mana a yi wannan zaɓe da muke cewa za a yi. Tun a ga in gwamnati ce, ai babu zancen wani abu.
Haka.
Ita ce uwa, ita ce uba, kuma komai nata ne. Gashi abin da muke so mu yi, gashi muna ga gwamnati muna nan, amma muna da matsaloli. In za a tallafa sai a zo a tallafa mana.
Malam Muhammad Idris, a cikin minti da wani sako kake da shi na bankwana?
To, saƙon shine a wannan ƙungiya ta gamayyar ƙungiyar tsofaffin ɗalibai, nufinta shine a taimakawa ilimi. Saboda haka dukkan wanda yake da wata dama ta ya taimakawa ilimi, to ya shigo ya taimaka. Amma kuma makarantu waɗanda muke fatan za su shiga wannan tafiya, kowane shugaba na makaranta lalle lalle ya nemi wannan tafiya domin a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
Zai iya samun kuma a kwalejin Rumfa.
Zai iya samun mu A kwalejin Rumfa kowace Lahadi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4.
To, muna fatan Ubangiji Allah ya sa a kai ga cimma dukkanin bukatun da aka sanya a gaba domin ganin cewa an karfafi ɓangaren ilimi a wannan jiha ta mu ta Kano baki da. To masu sauraro, kamar yadda aka ji, gamayyar kungiyoyi ne na tsoffin ɗaliban makarantar sakandare da ke jihar Kano. Kwamiti na riko kenan da Malam Muhammad Idris ke a matsayin jagora, sai kuma Dr. Muhammad Abdu da ke a matsayin mamba na wannan kwamiti. Kuma an ji abubuwan da muka tattauna da su. Muna fatan Allah Ubangiji ya mai da ku gida nan. A madadin bakin namu da dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman ma Na'ima Dauda Bature, sai ragowar injiniyanmu da suka haɗa da injiniya Solomon Ofolayin, sai Ibrahim Isaac ɗan uwarno, da jagoran shirin Admi Ismaila Garki, ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Ƙaramin basira na rera waƙa ta yau da gobe. Karo salatin sana manzo mai kyau da gobe.
Mita 99.5.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.